إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 22 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 10 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya. A ran Asabar mun fara karatu game da abin da ya shafi tunatarwa akan wannan wata mai albarka da ake fuskanta, wato watan Ramadan, wanda dama duk shekara mun saba yin haka. In ya karato to mukan tunatar da juna game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. A wancan ranar Asabar mun ji falalan azumi na nafila da falalan azumi na farilla da kuma falalan watan Ramadana kansa. To sai abu na farko wanda ya shafi Ramadana shine sanin rukunan azumi. Azumi yana da rukunai guda biyu, shine niyya da kuma kamewa. Wayannan guda biyun su ne rukuni na azumi. In aka ce niyya, shine ƙudurta niyyan a zuciya kamar yadda za mu karanta. In aka ce kamewa kuma shine kamewa daga dukkan abin da yake haramun ne, banda ci da sha da sha'awa, to da kamewa da dukkan abin da yake haramun ne. To wannan su ne rukunan azumi, wanda in aka rasa shi babu azumi. In aka rasa ɗaya daga cikin azumi yana iya samun matsala, yana iya samun tangarɗa a hanya. To shine malam ya ce arkanus siyam, rukunan azumi. Lissiyami rukunani, azumi yana da rukunai guda biyu. Wa huma an-niyyatu wal imsak, niyya da kuma kamewa. To mecece niyya kuma ya ake yin niyya? An-niyyatu hiya qasdu at-taqarrub ila Allah bil ibada. In aka ce niyya shine kudurtawa a zuciya, zaka nufi Allah, za ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki da wata ibada ta musamman, ko azumi ne, ko sallah ne, ko alwala, duk abin da yake ibada ne, sawa'un na nafila ko na farilla, wajibi ne sai ka yi niyya. Niyya ita take bambance tsakanin aiki mai kyau da mara kyau. Wanda ya kyakkyawan aiki, a kyakkyawan niyya, sai aikin shi ya zama mai kyau. Wanda ya mummunan niyya kuma sai aikin shi ya zama ba karɓaɓɓe a wurin Allah maɗaukin sarki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce mutane za su taru a masallaci ɗaya su yi sallah. Manzo Allah ya ce in ana ba da maki 10, wani zai samu 10n duka, wani zai samu 9, kuma a tare suka yi sallah fa. Manzo Allah ya ce wani ba zai samu ko ɗaya ba, kuma gashi an yi sallar jam'in a ya zo da wuri, yana cikin masallacin aka fara sallar har aka idar, amma ba zai samu komai a sallar ba. Me ya bambanta su shine niyya, kowa da irin niyyan da ya zo. Shi yasa manzo Allah ce innamal a'malu bin niyyati, a wata ruwayar bin niyyati. Kowane aiki yana tare da niyya, sai dai niyyar ya danganta. Mutum ya yi niyya kyakkyawa sai aikin ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah. In kuma mutum ya yi niyya mummuna sai aikin ya zanto bai karɓu a wurin Allah maɗaukin sarki ba, an dawo masa da abinsa. Da haka niyya shine ƙudurta aikin ibada a zuciya, ko na farilla ko na nafila. Wa mahallu halqalb, mahallin da ake yin niyya shine zuciya. Ba a faɗan niyya da baki, ba a faɗan niyya da baki. Inda ma malamai suka ba da ƙofa suka ce to sai dai aikin hajji ko umara shine babu laifi, zaka ce labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjan. To amma kana faɗa kuma kana ƙudurtawa a zuciya, kamar yadda in za a yi sallah, lokacin da za a yi sallah, lokacin da ka ce Allahu akbar, lokacin kake ƙudurtawa a zuciyarka, a tare ake yin su, da kabbarar harama da niyyarka suke tafiya a tare. Da haka babu wani muhalli da zaka faɗi niyya kuma da baki. Ba a raba niyya da kabbarar harama. Da haka ba za ka tsaya ka ce nawaitu salatu kaza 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 ma al-imam, in ka san sunan liman ma sai ka faɗa, tare da liman ƙarfe kaza. Duk ana wahalar da jama'a ne kawai.
Ba a faɗan wannan a zuciya. Lokacin da zaka ce Allah, to lokacin niyyarka take shiga zuciya. Lokacin da ka je za ka yi alwala, kana dimfaran wurin da za ka yi alwala, lokacin niyyanka ta riga ta shiga, shikenan. Haka lokacin da kai niyyan kabbaran harama. To kowace ibada da muhallin da ake mata niyya shine zuciya. Wa talaffuzu biha bid'a. Faɗan niyya a fili ka ce nawaitu kaza, wannan bid'a ne, bai da asali. Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'u tabi'in ba su yi ba, Imamu Malik bai yi ba. Ba mu taɓa gani a cikin Ahalari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala ko Muktasar ba, inda muka taɓa gani an rubuta haka. To don haka a bar shi kawai, shi ya fi alkhairi. Da zuciya ake yin niyya. Wa in ra'ahu nasu hasanan, ko da mutane mafi yawanci suna gani haka ake yi shine mai kyau, to kai in ka gane ba mai kyau ba ne ka ajiye. Ba a ruɗuwa da yawan mutane. Ko a cikin Qur'ani, duk inda ka ga an yi magana mafi yawancin mutane, to zaka ga halakakku ne. Ina ne ake cin nasara? Duk inda ka ga mutane in dai suna kan daidai, ko su kaɗan ne, to ka yi ƙoƙari ka bi su. Wa yajibu al-jazmu wat ta'yinu fi niyya. To an dawo kan azumi. Azumi shi kuma wajibi ne aljazmu, a ƙudurta niyyar, wa ta'yinu fi niyya, kuma a ayyana niyyar a zuciya cewa niyyan azumin watan Ramadana ne, niyyan azumin watan Ramadana. Wannan yana daga cikin sharaɗin niyya, ka ƙudurta kuma ka ayyana a zuciyarka wannan niyyan na azumin watan Ramadana ne. Abu na uku, wattabiyitu biha qabla tulu'il fajr, da kwana da niyya kafin fitowar alfijir. Ka san mu a ka'ida na addini, rana tana faɗuwa dare ya fara. Rana na faɗuwa to dare ya fara. Yaushe gari yake wayewa? Ba ƙarfe 12n dare ba, lokacin da alfijir ya fito shine gari ya waye. To ka yi ƙoƙari daga lokacin da rana ta faɗi, in an faɗa maka da wuri an ga wata, to daga lokacin za ka ƙudurta niyya. In ba a faɗa maka ba, to ka yi ƙoƙari niyyarka ta zama kafin fitowan alfijir, kafin fitowan alfijir. Idan mutum da sakaci har alfijir ya fito bai yi niyya ba, to ba shi da wannan azumin wannan yini, ba shi da wannan azumi. Da aka kwana da niyya wajibi ne a azumin watan Ramadana. Menene kwana da niyya? Shine ka kudurta niyyan kafin alfijir ya fito. In kai haka to ana cewa ka kwana da niyyan ka kenan. Da haka in kai sakaci, ba a cewa bari mu kwanta, in an gani za mu ɗauka, in ba gani ba shikenan. In ka je ka kwanta aka ga watan baka tashi ba, sai ka ji sallan asuba kawai aka tashi, sai aka ce maka ai an ga wata, to shikenan baka da azumin farana. Yawwa, don haka ka yi ƙoƙari ka tabbatar an ga wata, eh an gani, to shikenan sai ka kwanta da niyya. To inda malamai suka tattauna shine, in zan yi niyya, zan yi niyyan azumi ga baki ɗaya 29 ko 30, ko kuma kullum zan dinga niyya, yau in na yi gobe ma haka in sake yin niyya. To duka biyun nan akwai malamai sun tattauna a kai. Amma babu laifi mutum ya yi niyyan shiga baki ɗaya, niyyan azumin watan Ramadana 29 ko 30, shikenan a zuciyarka. Da haka ko da ka manta ba kai niyya ba ma, kana cikin aikin ne. Sai dai idan wani abu ya yanke maka, ko rashin lafiya ko tafiya ko wani abu mai ƙarfi yasa aka yanke azumin, ko mace jinin al'ada ya zo aka aje azumi, to in za a sake, malamai suka ce yana da kyau a sake yin wata niyya. Amma in mutum ya yi niyya ga baki ɗaya, to shi kenan niyyar ta isan masa insha Allah. Wasu kuma suka ce a'a, ka dinga jaddadawa, ka dinga jaddadawa. Duk wanda mutum ya yi babu laifi. Me dalilin yin niyya? Shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Allah ce ba mu umarce su ba sai dan su bauta ma Allah madaukakin sarki, mukhlisina, suna masu tsarkake niyya ga Allah. Kaga inda niyya ya shigo, lahu dina, suna masu tabbatar wa Allah madaukakin sarki addini, hunafa'a, suna masu karkatuwa daga dukkan addinai na bata zuwa addinin musulunci. Kaga niyya ta zo a cikin aya. Autayar Allah ce ala lillahi dinul khalis. Ku saurara, tsabtataccen addini, tsabtatacciyar ibada da aka tsarkake niyya ita ce take kaiwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai hadisin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana akan mimbari yana cewa innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ce lallai dukkan wani aiki a addinin Musulunci baya yiwa sai da niyya, kuma kowane mutum akwai irin abin da ya niyya. Wani ya niyya mai kyau, wani ya niyya mara kyau. Da haka karbuwan aikinka yana ginuwa akan irin niyyar da kai. Game da kwana da niyya fa kafin fitowan alfijir, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Dawud da Imamu Turmudi, hadisin Hafsa radiyallahu anha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ce man lam yujma'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai tattara niyyarsa na yin azumin watan Ramadana ba kafin fitowan alfijir, to ba shi da wannan azumin. Sai dai duk da haka malamai sun tattauna suka kawo ka'ida al-qudratu manadu taklif. In gajiyawa ce ta ɗan adam, bacci ya kwashe ka ba da gangan ba, kuma babu wanda zai tashe ka har ya rinjaye ka ɗin, wasu malamai suka ce to shikenan, Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Amma inda gangan ne mutum ya yi bacci haka kawai, cewa kamar yadda na ba da misali, in an gani za mu yi, in ba a gani ba shikenan, a haka ne, to wannan azumin babu shi. Za a yi amfani da zahirin wannan hadisin, mutum zai rama wannan azumin. Ka kuma su a masabanmu na Malikiya ma suka ce ba za ka ci abinci ba, za ka kama baki saboda hurumin wannan watan, kuma ba azumin kai ba. Amma wannan suna yi ne saboda saddu zari'a, saboda in aka yi maka haka gobe ba za ka manta da niyyan ba. To kaga zahirin hadisin, wasu malamai sun tafi akan zahirin hadisin cewa duk wanda bai kwana da niyya ba, bai kudurta niyya kafin fitowar alfijir ba, sai dai mu hada sai mu ce haka kawai ba da lalura ba, ba da wata lalura ba, to wannan zahirin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum ba shi da wannan azumi. Da haka ayi ƙoƙari mutum ya tabbatar an ga wata, sannan ya kudurta niyya, sannan sai ya baccinsa. To me bambanci tsakanin azumin nafila da azumin farilla? Shine kwana da niyya. Shi azumin nafila ba lallai sai ka kwana da niyyar ba. Saboda hadithin na Aisha, Allah madaukin sarki ya kara yadda a gare ta, ta ce wata rana da khala alayya nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shigo wurina, faqala sai ya ce hal indakum shay'un, shin kuna da wani abin da za a ci? Faqulna la, sai muka ce ya manzo Allah babu komai, ba abin da za a ci a gidan nan. Manzo Allah ya ce to shikenan, fa inni idan sa'imun, kawai ina azumi, bari in yi azumi. Wannan a nafila an yadda babu laifi kai haka, ga hadisi ya tabbata. Ka kai ƙarfe 1 baka ci abinci ba, ka kai 12 baka ci abinci ba, shikenan ka ce to bari in wuce da azumi ma kawai, wannan yayi. Amma ba a ma Ramadana haka, banda Ramadan. Ramadana sai ka kwana da niyya tukunna, sai ka kudurta niyya kafin fitowar alfijir. Wannan hadisi ne ingantacce kuma Imamu Muslim ya rawaito. To wannan shine bambanci tsakanin azumin Ramadana da kuma azumin nafila. Sai rukuni na biyu shine al-imsak. Ana so mutum ya kame daga dukkan abinci ko wani abin sha ko sha'awa daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan shine rukuni na biyu. Sai malamai suka ce da aka ce kamewa ba ana nufin kawai ka kame bakinka daga cin abinci da abin sha ba, a'a, dukkan abin da yake haramun ne kar ka sake bakinka ya faɗa, kar ka sake gabanka su aikata. Wannan shi ake kira kamewa cikakke. Ba kawai daga ci da sha ba ne, a'a, daga dukkan abin da zai iya karya maka azumi ko abin da zai iya rage maka ladan azumi. Za mu ji a nan gaba akwai abubuwan da suke rage ma mutum ladan azumi. Akwai wanda ma azumin shi ma Allah maɗaukin sarki ya ce da ma ya ci abinci da shi ya fi alkhairi kawai, kar ya sha yunwa, kai ya sha kishi, ya ma ci abincin shi kawai, Allah baya bukatan azuminsa. To kaga wannan sai ya kai azumi yana tsammanin yana da ladan azumin, bai da komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imun laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Da yawa masu azumi zai kai azumin amma ba abin da zai samu na ladan azumi sai dai kishirwa da yunwa kawai ya sha, babu lada. Ce ya manzon Allah, me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana azumin yayi giba, an sara ladan, ya hada fada da a can, yayi ƙarya, ya zagi wancan, ana ta ɗiban ladan azumin. Kafin ya kai yamma an cinye ladan azumin sha, kuma ana bin shi ma bashi kila, saboda abubuwan da yake aikata.
Abubuwan suna ta rage masa lada har ya kai azumin ba shi da komai, har ƙila a biyo shi sauran zunubi ma da ba a cire a cikin ladan ba. To kaga wannan da shi da wanda bai yi azumi ba duka ɗaya suke, ba su da bambanci. To shi yasa manzon Allah ya ce da yawa. Haka kuma masu tsayuwan dare, in dai baka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki ba, ce so da yawa rubba qa'imun laysa lahu shay'un illa sahar, ko laysa lahu min qiyamihi illa sahar. So da yawa masu tsayuwan dare ba su da ladan komai sai rashin bacci. Da ma bacci ya kai ya fi maka alkhairi, saboda ka zo ka tsaya sai kuma kai ba saboda Allah Maɗaukakin sarki ba, Allah ba zai karɓa ba. Ka ɓata lokaci, ka hana kanka bacci, da ma bacci kai da ya fi maka alkhairi. To da haka niyya yana da kyau sosai, kyakkyawan niyya a cikin dukkan ayyukan ibada yana da kyau ƙwarai da gaske. To da haka kamewa ana nufin mutum ya kame daga dukkan sabo, banda maganan cin abinci da shan abin sha, wannan duk an sani. Amma mutum ya kame daga dukkan abin da zai kawo mai illa ga azuminsa. To bayan rukunan azumi sai sunnonin azumi. Azumi yana da sunnoni da ake so mutum ya kula, wanda zai ƙara cika masa azuminsa ya zanto cikakke. Sunan siyam, lisiyami sunanun wa adabun mustahabba. Azumi da kake gani yana da wasu sunnoni, yana da wasu ladubba da ake so mutum ya siffanta da su. Yundabu lissa'imi almuhafazatu alaiha, wanda an so ga mai azumi ya kula da wa'innan sunnoni din, wal amalu biha, da kuma yin aiki da wannan sunnoni. Shine daga lokacin da ya fara azumin, shine fitowar alfijir zuwa faduwar rana, ya siffanta da wa'innan sunnoni. Liyahsula ala thawabil akmal, dan ya samu lada mafi cika, wal ajrul a'zam fi siyamihi, da kuma sakamako mafi girma a gobe kiyama game da azuminsa. Wa hadhihi al adab hiya, ga ladubban. Fal awwal, na farko, an yaquma as-sa'imu bis suhur. Ladabi na farko, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tashi kai sahur, ka tashi ka ci abinci. Asalin suhur daga as-sahar ne, sunan wannan lokacin shine aka ba abincin. Lokaci ne mai tsada, lokaci ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake biya ma mutane bukatunsu. Lokaci ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ramadana ko a wajen Ramadana ba sa wasa da wannan lokacin. Kaga daga cikin siffofin muminai ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yastaghfiruna bil ashar, suna neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da ake kira as-suhur. To saboda ana cin abinci a lokacin sai aka sanya ma abincin suna sahur, amma asali ba sunan abincin ba ne, sunan lokacin ne. Lokaci ne mai albarka. Haka sahabban Annabi, wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaga haka Allah Maɗaukakin sarki ya ta siffanta su. Da haka lokaci ne mai tsadan gaske, lokaci ne mai albarka. To yana daga cikin sunna mutum ya tashi ya samu wani abin da zai ci a lokacin. Bidon misin wa huwa an yatanawala as-sa'imu shay'an min at-ta'am waqt as-sahar, shine mutum ya tashi dan wannan lokacin ya dan samu wani abu na abinci ya ci. Wa yatahaqqaqu as-sahur walau bi jur'ati ma'in. Ana kiran sahur sahur ko da ruwa ka tashi ka sha, ka samu wannan albarkan. Za mu ji me albarkan mai sahur yake samu, wani irin albarka, wani irin daraja da lada yake samu. Duk da ba dole ba ne, ko ba kai sahur ba azumin ka na nan, amma kuma wanda ya sahur ya fi ka lada, saboda akwai ladan sahur ɗin kanshi. Ko da ruwa ne ka tashi ka sha. Wa huwa mashru'un, wannan shari'a ta shar'anta haka. Me hikimar haka? Taqwiyatul lisa'imi, dan ya zanto mai azumi ya samu ƙarfi, kar ya zanto abin da ka saba yi kuma ka kasa, ka gajiya ga baki ɗaya. Wa tafriqatan baina siyami na ahlal islam wa siyami ahlil kitab. Na biyu kuma yin sahur shine bambanci tsakanin azuminmu da azumin ahlul kitab, Yahudawa da Nasara. Su in za su yi azumi ba sa yin sahur. To me zai bambanta azuminka da nasu shine yin sahur, ko da ruwa ne ka tashi ka sha. Waqad sabata anna fi sahuri baraka. Kaga falala na farko, ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai a cikin sahur akwai albarka, akwai albarka. Dama mai mutum yake buƙata? Albarkan Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu fa, wa anna Allah wa mala'ikatihi wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Allah Maɗaukakin sarki da mala'ikunsa suna yi ma masu sahur salati.
Salatin Allah shine ya yabe ka, ya soka, ce wane dan wane dan wane jikan wane, ina son shi, mala'iku ku so shi. Shine gafaran Allah, shine salatin Allah. Salatin mala'iku fa suna nema maka gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki, suna ce ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka aminta da shi, ya Allah ka gafarta masa. To haka za su yi ta maka har ka gama cin abincin. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam tasahharu walau bi jur'ati ma'in. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku al'ummata, ku yi sahur mana, ko da ruwa ne ku tashi ku dan kurba, saboda ku samu wannan albarkar. Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son al'ummar shi ƙwarai da gaske. Haka dukkan wani alkhairi ko kaɗan ne sai ya nuna mata. Haka dukkan wani sharri da zai halakar da su komin kankantarsa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu. Wa qawlihi, da faɗinsa a cikin hadisi ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab aklatu sahar. Manzo Allah ya ce tsakanin azumin mu da azumin ahlil kitabi bambancin sa shine cin abincin sahur. Da haka ba burgewa ba ne ka zo ka ce wai ai kai baka sahur, ka rasa lada kenan. Ko ruwa ne ka tashi ka sha, ko dabino guda ɗaya ka tashi ka ci. Akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matu sahur at-tamr, madalla da sahur ɗin da aka yi shi da dabino. To ko da ruwa ko dabino ka tashi ka ci, ka sha ruwa sai ka kwanta abinka, wannan ka yi sahur kuma ka samu albarkan da ake so. Hadisin Amru dan As kamar yadda muka kawo ɗazu wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya ce ku yi sahur, lalle a cikin sahur akwai albarka. Haka hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce as-sahuru aklatu baraka. Manzo Allah ya ce sahur abinci ne mai albarka, fala ta da uhu, kar ku sake ku bar yin sahur. Walau an yajra ahadukum jur'atan min ma'in, ko da ɗayan ku ya tashi ya ɗibi ruwa haka da hannu so ɗaya ya sha. Fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin, domin lallai tabbas Allah da mala'iku, ya ƙara dawowa da irin wancan ruwayar, suna yin salati ga masu yin sahur. To kuma lokaci ne na karɓan addu'a ma dama, ko ba Ramadana ba, ballantana kuma ya haɗu da Ramadana, lokaci ne da Allah maɗaukin sarki yake karɓan addu'a. Wani hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, ya zo cikin at-Targhib wa Tarhib. Sunna na biyu, an yu'akhkhira as-sa'imu as-suhura ila qubayl al-fajr. Ana so ka jinkirta suhur ɗinka dab da fitowan alfijir. Kar kai sahur ɗin tun dare. Za mu ji ya aka tambayi Annabi sallallahu alaihi, aka tambayi Anas ya tsawon sahur ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsakanin gama sahur da kiran sallah. An Anas an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala سحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قلت كم كان بين الأذان والسحور؟ قال قدر 50 آية. Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, daga Zaidu dan Sabit, Allah ya kara yadda a gare su gabaki ɗaya, ya ce mun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama sahur sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi sallah. Sai Anas ya ce sai na tambayi Zaidu bin Sabit, na ce ya kake ganin tsawon sahur ɗin Annabi tsakanin gama sahur da kiran sallah? Sai Zaidu bin Thabit ya ce min qadru 50 aya, gwargwadon yadda in ka ɗauki Alƙur'ani za ka iya karanta aya 50. Ashe kenan ba ana so ba ne kai ta sauri, ana so ka gama tsab har ka iya karanta aya 50. Kaga minti 15 kafin a kira sallah ka gama sahur, gwargwadon iyayen da za ka iya karanta ayoyi 50 a cikin Alƙur'ani. Kaga ka samu natsuwa kenan kafin a kira sallah. Sannan kuma akwai kiran sallah na imsak da ake yi, wannan bidi'a ne. A ce wani kamewa al-imsak, ba a gama cin abinci sai an kira sallah na asali. Lokaci sai yayi tukunna ake daina cin abinci. Ko da wannan lokacin da aka faɗa a hadithi, in baka gama cin abinci ba babu laifi ka ci abincinka. Lokacin da zaka daina cin abinci shine lokacin da aka kira sallah. Dan wasu suna tsayawa minti 5 sai ka ji an kira sallah wai kafin lokaci. To wannan kiran sallan bai yi ba. Ba a kiran sallah sai lokaci yayi.
To wannan yana daga cikin sunna, mutum ya auna sahur ɗinsa ya gama daidai lokacin da za a iya samun ayoyi 50. Misali, mutum ya gama saura minti 15 ka gama sahur ɗinka, aka iya karanta ayoyi 50 ko kuma minti 30, gwargwadon iya yanda za ka kake sauri wurin karatu. Hadisi na biyu, an Anas radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam: barkiru bil iftar. Manzo Allah ya ce ku yi gaggawa wurin yi buɗe baki, kar ku ɓata lokaci. Ana kiran sallan magariba ku yi buɗe baki. Wa akharu suhura, shi kuma sahur ku dan jinkirta shi. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni akan haka. Hikimar shine in ka ci abincin cikin dare, to kuma zaka ji yunwa da wuri, kaga gwara ka jinkirta shi tukunna. Shi kuma buɗe baki gaggauta shi ake yi, wanda shine sunna na gaba ko na huɗu da za mu ambata. Sunna na uku shine an yakuna fi suhuri shay'un min at-tamr, ya kasance sahur ɗinka in zaka iya ka samu ɗan wani abu na dabino ka ci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo hadisin da na kawo ɗazu, ya ce ni'imar sahur al-mu'min at-tamr, ma dalla da sahur ɗin mumini ya zama akwai dabino. Duk wannan sunnoni ne, ba dole ba ne, in kai zaka samu lada. Warrabi'u, na huɗu, an yaquma as-sa'imu bil iftar. Ana kiran sallah, magariba ta yi, rana ta faɗi, to mutum ya maza maza ya samu wani abu da zai buɗe baki da shi. Huwa an yatanawala as-sa'imu shay'an min at-ta'am ba'da ghurubi shams, shine mai azumi ya samu wani abun da zai sa a bakinsa bayan faduwar rana. Ba a son ka ɓata lokaci, kar ka ce ai sai na yi sallah. In ka yi haka ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim daga Umar dan Khattab, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya fuskanto daga yamma, wa gharibati shamsu, rana kuma ta faɗi, ya ce faqad aftara as-sa'im, haƙiƙa mai azumi yayi buɗe baki. Ashe kenan ƙwallon ranan yana faɗuwa, ko akwai sauran janta, in dai ta faɗi ba a ganin ta, shikenan lokaci yayi, za a yi buɗe baki. Ba kamar wanda suka kuskura fassaran ayan da Annabi Allah madaukin sarki ce thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin ku zuwa dare, suka ce a ai dare sai duhu yayi tukunna. To wannan kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai fassara Qur'ani, to kuma ba mu taba gani Annabi ya bari faɗa ma yake yi. Manzon Allah ya yi faɗa sosai akan masu jinkirta yin buɗe baki. Yakan sa Bilal ya hau sama, ce ya Bilal, ka hau ka duba mana akwai sauran ƙwallon rana yana nan. In ya ce a'a, ce to shikenan lokacin buɗe baki ya yi. To don haka ana so mutum ya gaggauta buɗe baki. Haka masallatai da yawa za ka ga sai su ce wai ai magariba wai lokacin ta kaɗan ne, sai ga ana kiran sallah ba za a bari mutane su yi buɗe baki ba sai a tada sallah. Wannan kuskure ne, kuskure ne babba ma kuskuren. Ya kamata a ba mutane minti 10, minti 15 mana su yi buɗe baki sai a tada sallan magariba. Wannan shine abin da yake sunna. Amma kuskure ne ana gama sallah kawai shikenan sai ka ji an tada sallah. Wani bai sha ruwa ba, ko wani dabinon ma bai, wani ma alwala yake yi ma lokacin. To don haka yana da kyau a masallatai a gyara wannan, kuskure ne gaskiya, bai dace da sunna ba. Sunna shine in an kira sallah to a jira, a dan ba da lokaci kowa ya sha ruwa, mai shan ruwa ya sha, mai shan kunu ya sha abin shi, sannan a zo a yi sallah a tsanake. Ita sallah tana buƙatar natsuwa ne. Da haka ba burgewa ba ne ka ce ai kai baka buɗe baki sai ka yi sallah. In kai haka ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, an yi ajjila sa'imul iftar ba'da ghurubi shamsi mubasharatan, ka gaggauta yin buɗe bakin. Kaga can cin abincin, nan kuma gaggauta, kakka jinkirta. La yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Muslim ya ce mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba mastakar suna gaggauta yin buɗe baki. Haka hadisin Sahal bin Sa'ad, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu addinu zahiran ma ajjalu nasu fitra.
Addinin musulunci ba zai gushe ba a bayyane matuƙar ana kiran sallah, rana na faɗuwa, mutane masu azumi suna gaggauta yin buɗe baki. Li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirun, domin Yahudawa da Nasara suna jinkirta yin buɗe bakin su. Manzo Allah ya ce to mu saba musu, ko kuma ku gaggauta yin buɗe baki, lokaci na yi shikenan. Hadisin Abu Huraira, kuma Imamu Abu Dawud ya fitar da shi. Abu na shida, in so samu ne, an yakuna al-iftaru ala rutab, ya kasance dabinon da za ka yi amfani da shi ka samu ɗanye ɗanyen dabino, wannan shi ya fi. Fa in lam yajid, in baka samu wafa, fa ala tamr, sai ka samu bushashe. Fa in lam yajid, in babu dabino fa ala ma'i, sai ka sha ruwa. Fa innahu dahurun, manzo Allah ya ce ruwa tsaftatacce ne, kamar yadda za mu ji cikin hadisi. Fa in lam yajid, in ba ruwa fa ala ayyi ta'amin, duk abincin da ka samu tayassara, ya sauƙaƙa, halal, to ka ci, wannan an baka dama. Me ya nuna mana haka? Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya. Daya, manzon Allah ya kasance yana yin buɗe baki kafin yayi sallan magariba. Ala rutabatin, Anas ya ce yana yi da ɗanyen dabino. Fa in lam takun rutabatin, in ko babu ɗanye ɗanyen dabino, fa ala tamratin, sai samu bushashe. Fa in lam takun tamratun, in ma babu dabino bushashe, hasa hasawatin min ma'in, sai muga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ruwa, ya ɗibi ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa. Wannan hadithin Abu Dawud ya fitar da shi shi ma. To kaga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sasa ba abin da addini ya bari wanda bai yi bayani ba. Wasabi, sunna ta takwas, ta bakwai, an yada uwar sa'imu inda ifdarihi. Ana so mai buɗe baki ya yi addu'a ƙwarai da gaske lokacin buɗe baki, lokacin karɓan addu'a ne. Kamar yadda yake lokacin sahur lokacin karɓan addu'a, haka lokacin buɗe baki hadithai ingantattu sun tabbatar da lokacin karɓan addu'a ne. Li'anna da'wata sa'imi inda fitrihi mustajaba, domin addu'ar mai buɗe baki lokacin da yake buɗe baki karɓaɓɓiya ce a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka kaga hadda lokacin addu'a ma ya kamata ka samu ka yi addu'a kafin a tada sallah. Falyahris ala an yas'ala laha khairayyad duniya wal akhirah. Mai azumi ya kwadaitu wurin roƙon Allah Maɗaukakin sarki alkhairan duniya da na lahira. Duka ka roƙa, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce salasatu la turaddu da'watuhum, mutane uku Allah Maɗaukakin sarki baya dawowa da addu'arsu. Dawa dawa ya ce as-sa'imu hatta yufdira, as-sa'imu hatta yufdira, mai azumi har sai ya gama buɗe baki. Lokacin addu'a yana addu'a Allah zai karɓa, har lokacin da zai gama buɗe baki lokacin karɓan addu'a ne. Wal imamul adilu, da shugaba mai adalci, shi ma in yi addu'a Allah maɗaukin sarki yana karɓan addu'ansa. Wal mazlum, da kuma wanda aka zalunce shi, duk wanda aka zalunce shi in yi addu'a Allah maɗaukin sarki yana karɓa, kai tsaye take tafiya. To kaga a ciki sai aka ce as-sa'im hatta yuftira, mai azumi ana karɓan addu'ansa, ana karɓa har sai lokacin da ya gama buɗe baki. To kaga duk wannan yana zama kafin sallah kenan fa, duk wannan yana zama kafin sallah. Don haka kaɗan ba kanka lokaci, yan mintuna da za ka yi addu'a ka roƙi Allah maɗaukin sarki bukatunka na duniya da na lahira. An Abi Hurairata, wannan hadisin daga Abu Huraira ne, Imamu Turmizi ya fitar da shi, Ibnu Majah ya fitar da shi, kuma hadisi ne ingantacce. Sunna ta takwas, an ya kula sa'imu ba'da iftarihi, bayan kayi buɗe baki. In za a yi buɗe baki cewa ake bismillahi, normal yanda ake cin abinci haka ake yi. To yaushe ake addu'an buɗe baki? Sai ka gama buɗe bakin ake yin addu'ar, ba kafin buɗe baki ba. Wancan addu'ar da muka yi magana ta buƙatunka ne, ana nufin du'a'ul mas'ala, addu'a ta buƙatunka. Amma addu'a na asalin ka kai azumi fa, to sai ka yi buɗe baki sannan ake yi. Ka gama cin abincin, ka gama addu'o'inka, to an so mai azumi ba da ibdarihi, bayan ya gama buɗe baki ya ce zahaba zama'u, ƙishirwa ya tafi, Wabtallatil uruqu, jijiyoyi sun samu ruwa. Wa thabata al ajru, kuma lada ya tabbata a wurin Allah insha Allahu, in Allah ya so. Wannan ita ce addu'ar da ta zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yaushe ake yi? Bayan ka gama buɗe baki ake wannan addu'ar. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi buɗe baki yana karanta wannan addu'ar, sai ya kawo addu'ar zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Wannan ita ce addu'ar da ake yi bayan mutum ya gama buɗe baki, sai kuma mutum ya tashi ya gabatar da sallan magariba. Hadisi ne shi ma Abu Dawud ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Sunna ta tara, an yuksira sa'imu min fi'ilil khairat. A wannan yinin naka na azumi ka yawaita ayyukan alkhairi. Na daga cikin ayyukan alkhairi yuhafizu ala jami'il wajibat, dukkan wajiban da Allah ya ɗora maka a wannan yinin ka kiyaye, shine salloli na farilla. Wa yazidu minan nawafil bi qadri ma la yashqu ala nafsihi, sai ka ƙara da nafiloli gwargwadon iyayen da ba za ka wahalar da kanka ba kuma gobe ka kasa yi. Shi addini ba a so mutum ya wahalar da kanshi. Kar ka jijjibo ibadar da za ka yi yau ko gobe ka kasa fitowa ka kasa yi, ba a haka. An fi so yau in ka fito to gobe kuma ka ƙara akan na yau, haka ake so. Ana yin ibada ne bin nishaɗ, da nishaɗi, ba da wahala ba. Shi yasa akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai ga an ɗaura igiya daga fila ɗaya zuwa fila ɗaya. Sai manzo Allah ce, wannan igiyar na waye? Ya ce, wallahi igiyan Zainab ne, in ana tahajjudi in ta gaji sai ta jingina akan igiyar. Manzo Allah ya ce a kwance wannan igiyar, kullu wahidin yusalli ala nishatihi, kowa ya salla akan nishadin shi, in ya gaji ya kwanta ya bacci, in ya huta ya tashi ya ci gaba da sallah. To haka ake ibada, ba a son wuce iyaka, sannan ba a so kuma kai sakaci ka ƙi, ya zama tsaka-tsaki. Kar ka wuce iyaka, in ka wuce iyaka ka yi kama da Yahudawa. Kar kai sakaci, in kai sakaci ka yi kama da Nasara. To shi musulunci kuma tsaka-tsaki ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku tsaka-tsaki, ba ma so ku wuce iyaka, ba ma so ku zanto masu sakaci. To don haka wa yazidu minan nawafil, yi ƙoƙari a Ramadana ka ƙara nafiloli fiye da yadda kake yi, amma kuma bi qadri ma la yashqu ala nafsihi, gwargwadon yadda ba za ka wahalar da kanka ba. Wa yusannu lahu an yuksira min qira'atil qur'an, an sunnanta maka ka yawaita karatun Qur'ani, watan Qur'ani ne. Ce sahabbai ma tun a wannan watan na Sha'aban suke karatun Qur'ani. Wa mudarasatihi, da sanin ma'anan Qur'ani, yi ƙoƙari ka dinga halartar wuraren tafsirai. Wa min aljud, yi ƙoƙari ka dinga kyauta a Ramadana. Wal infaq, ciyarwa, alal ahli, ka ciyar da iyalanka. Wal aqarib, ka ciyar da danginka. Wal fuqara, ka ciyar da talakawa. Wal masakin, da miskinai. Wa fi mashari'il khairiyya, wuraren da ake ayyukan alkhairi, wuraren masallatai. Kal inayati bil madaris, makarantu da kasan ana zama, ruwa zaka iya ba su, taimako zaka iya ba su, a'a wani abu zaka iya yi wanda za a samu lada. Wal masajid, da masallatai. Wa tafdir sa'im, da ciyar da masu azumi, da ciyar da masu azumi. Shi ma nan ciyar da masu azumi, kar ka je ka ɗauki zakka ka ce wai kai ka ciyar da masu azumi, ba ta yi ba. In za ka ciyar da mai azumi, ka ciyar da mai azumi. Zakka daban, ciyar da masu azumi daban. Kaga tambaya ya yi yawa, ce da Allah zakkan da na malam, zakkan da na fitar zan iya ciyar da dubara za ka yi ma Allah Maɗaukakin sarki kenan. A'a, kuɗin zakkanka daban, ciyarwan azumi daban. In za ka ciyar da, in za ka ba da zakka, ka ba da zakka. A cikin wanda aka ce a ba zakka babu mai azumi a ciki, yawa wannan daban. Sannan kuma in za ka ciyar, to ka ciyar daban, wannan na Ramadana ne, gashi nan za ka ciyar. To ka dudduba makarantu, masallatai, wuraren da talakawa suke zama, kafalatu du'at, malamai ga sunan masu wa'azi, ɗalibai, alyatama, marayu, aramil, mataye da mazajensu suka rasu, ga su an ban musu 'ya'ya bayan da za su yi da su, sai sun fita sun nemo musu. Duk wa'innan a dudduba su.
Wa jami'i turqatul amma fil mujtama, hanyoyin ma da ka san almajirai suna zama, mabukata suna zama, duka zaka iya zuwa kai ayyukan alkhairi gwargwadon iyayen da zaka iya. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. Wa min a'mali salihah fi shahri Ramadan alqiyamu bil umra wal i'tikaf. Yana daga cikin ayyukan da ake so a cikin watan Ramadana, ayyukan ƙwarai, yin umara in kana da dama, yin itikafi in kana da dama, dukkan wa'innan ayyukan alkhairi ne. Wa gairu zalika, da wasu wa'innan ma ayyuka masu yawa. To abin da ake so ka rayar da yininka da shi kenan. Wannan yana daga cikin sunnoni na azumi. Me dalilin haka? Ga hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Ya kasance lokacin da ya fi kowane lokaci kyauta shine Ramadan. Yaushe? Hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril yake zuwa su zauna su yi mudarasan Alqur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Jibril ya kasance yana sakowa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane dare na Ramadana, suna mudarasan Alqur'ani, su karanta Alqur'ani tare da ma'anoni. Yudarisuhu alquran, suna mudarasan Alqur'ani. Fali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. A wannan lokaci na Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta, yanda ka san iska sakakkiya haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kyauta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Huraira shi ma ya ce kana ya'ridu ala Annabi sallallahu alaihi wasallam qur'ana kulla amin marra. Kowace shekara mala'ika Jibril yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama su karanta Alqur'ani, so ɗaya suke sauke Alqur'ani. Fa'arada alaihi marratayn fil ami alladhi qubida fihi. Amma shekarar da manzon Allah zai rasu, mala'ika Jibril so biyu ya zo suka sauke Alqur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'takifu fi kulli amin ashara. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama kowace shekara yana itikafi kwana 10. To da haka itikafi yana daga cikin ibadu da ake so ka yi musamman a Ramadan. Itikafi shine ka yanke daga dukkan rayuwar duniya fa ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba irin itikafin mu ba da zaka tafi da waya kullum kana duba Facebook, me ya faru a yau, wani ma da rediyo ko a kunna a ji me ya faru, wani dan siyasa ne, waye ya fita daga wannan jam'iyyar ya koma wannan, me kaza me kaza ne. Ai aje waya za ka yi a gida malam, inda itikafin gaske za ka yi, ba ruwanka, ka yanke daga kowa fa. Ko fita daga masallacin fa sai da lalura za ka fita, sai dai za ka shiga ban ɗaki za ka yi wanka, ko za a share masallaci, ko kuma babu mai kawo maka abinci, ya halatta. Amma ko mara lafiya ne a cikin gida ba a tambayansa, ba a tambaya, ba a tafiya jana'iza. Shi yasa ma ake so a masallacin Juma'a za ka yi, kar ka ce za ka fita ka tafi masallacin Juma'a. To itikafi ma'anansa shine ka yanke daga dukkan wani rayuwar duniya, ka koma tsakaninka da Ubangijinka, ka shimfiɗa rayuwarka, ka ga ina ne kake kurakurai ka gyara ka tuba, ina ne kake yi da kyau ka roƙi Allah ya tabbatar da kai, ya ƙara maka himma akan bautansa. Shi ake kira itikafi. To manzo Allah yana yin itikafi, haka bayan rasuwansa ma matansa sun yi itikafi. Sunna ta 10, an yabta ida sa'imu ani zunubi wal ma'asi. Mai azumi ya nisanci zunubai da sabo, kalkazibi kamar ƙarya, wal giba da cin naman mutane, wan namima da haɗa faɗa. Giba shine gulma, annamimanci kuma haɗa faɗa tsakanin mutane. Wa qawlu zur da shaidan zur, shine mutum bai ji ba bai gani ba, yanzu kuma ba da baki ake yi ba ko da waya ake yi, baka san asalin labari ba, kawai an turo sai kai shiyari, ka yi shaidar zur malam, ka shiga ciki. To a kula da abin da za a yada a social media da azumi. Wajen azumi haramun ne, haramcin ya fi tsanani a cikin azumi. Wallagwi da dukkan maganganu wanda suke marasa kyau, ko kuma allagu malamai suka ce aiki marasa kyau, arrafasu kuma shine maganganu marasa kyau. Wan nazru ila muharramat da kallon abubuwan da suke haramun ne. To wani shi da Ramadana kulla kanshi a ɗaki yake waye ta kallo, waye yana rage rana. To kaga wannan asara ne. Wa gairi zalika da wasu wa'innan, duka wa'innan mutum ya nisanta. Me yasa? Hadisin Imam Bukhari Abu Huraira ya rawaito, manzo Allah ya ce man lam yada qawla zur. Kaga wanda bai ban shaidan zur ba, to duk sun shiga ciki, ƙarya, gulma, wal amala bihi, da yin aiki da shaidan zur, wal jahala, da yin wauta, shine allago kenan, yin abubuwan da ba su da amfani. Falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya bukatan ka daina cin abinci ma ko ka daina shan abin sha, dan zaka wahalar da kanka ne, babu lada. Allah baya bukatan azuminka. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin daga Abu Huraira. Na 11, an ya kuffa sa'imu lisanahu wa jawarihahu an fudulil qawli wal amal. Mutum ya kiyaye harshensa da gabansa da cikin dukkan abin da yake bai da amfani. Duk maganar da zaka faɗi an bata da amfani, kawai kai shiru. Eh, haka duk aikin da zaka yi in bai da amfani to kar ka yi. Kaman baccin da bai da amfani, akwai baccin da yake da amfani, akwai wanda bai da amfani. Wal kalam, magana ma ka auna magana tana da amfani, in ba ta da amfani kai shiru, shi yafi maka alkhairi. Wal istima, da sauraren abu, in abin da zaka saurara bai da amfani to kaka saurara, zaka bata lokacinka ne kuma za a tambaye ka akai. Wan nazar, haka abin da zaka kalla in bai da amfani, bai da wani fa'ida, ba sai ka kalla ba. Domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula, duk za a tambaye ka akan wannan. To in dai ba dole ba ne to ka bar shi mana. Shine alfudul, duk abin da bai zama dole ba ka kalla ko ka kalla, abin da bai zama dole sai ka ji ba, ba sai ka ji ba. Wa an kulli ma la fa'idata lahu, duk abin da bai da fa'ida ka bar shi. Wannan yana da kyau ma ko ba a Ramadana ba, za ka zauna lafiya abinka. Duk abin da dama yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyya, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwan shi, abin da ba sa ka ba ruwanka. In kai haka sai ka zauna lafiya. Da nisantan mimma yushgilu an ta'ati Allah ta'ala, duk abin da zai shagaltar da kai daga yi wa Allah da'a ka nisance shi. Wal matlub, abin da ake so ga mai azumi, an yashayni basaimu ma la yanfa'uhu min al aqwal wal af'al, ka nisanci duk abin da ba zai amfane ka ba na magana ko na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. To sai abubuwan da suke bata azumi. Mun ji kaga sunnonin nan suna gyara maka azumi ka samu lada cikakke. To me yake bata azumi? Wa yubdilu siyam kullu wahidin min al-umuri thamaniya. Yana bata azumi dukkan abubuwa guda takwas ɗin nan da za mu lissafo suna bata azumi. Na ɗaya da na biyu shi muka fi sani, shine al'aklu wa shirbu amdan, mutum ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha da gangan, da gangan azumi ya karye. Wa man akala aw shariba amidan zakiran batala sawmuhu, duk wanda ya ci abinci da gangan yana sane ba da mantuwa ba, to azumin shi ya ɓaci. Wartaka zamban muhlikan, kuma ya aikata zunubi mai halakarwa. Li'annahu akhalla bi rukunil imsak, domin yayi sakaci da rukuni daga cikin rukunan azumi shine kamewa, wanda ya zo a cikin aya Allah da kanshi ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To bai kai daren ba sai ya ci wani abu ko ya sha wani abu. Wannan kaga yana faɗa da Allah kenan. Allah ya ce kar ya sha kar ya ci sai rana ta faɗi, sai ya ci ya sha. Kaga shi da Allah Maɗaukakin sarki kenan. Da haka su a mazhabanmu na Malikiya sai suka ce zai yi azumi 60, zai yi kafara. Amma zance mafi inganci ba abin da zai iya mai da wannan azumin, ba abin da zai, ko rayuwar shi zai kare yana azumi ba zai iya mai da wannan azumin ba, sai dai kawai ya nemi Allah ya gafarta masa. Amma ya riga ya aikata zunubi muhlikan mai halakarwa. Allah ya ce kar a yi, kai kuma ka yi ba da uzuri ba. To mu a mazhabanmu na Malikiya wannan yana wajabta kafara. Amma zance mafi inganci abu ɗaya ne yake wajabta kafara, shine in mutum ya kusanci iyalinsa, shine kawai zai yi kafara. Amma mazhabanmu na Malikiya ka'ida shine in mutum ya ci abinci da gangan ko ya sha abin sha da gangan to azumi 60, kowane azumi.
Kowane yini ɗaya azumi 60 zai yi, sannan zai rama ɗayan kuma, kaga 61 kenan. Abu na uku shine aljima, kusantan iyali a wannan lokacin da aka hana, daga fitowan alfijir na gaskiya zuwa faduwan rana, haramun ne mutum ya kusanci iyalinsa. In mutum ya yi haka to akwai kafara, akwai kafara. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, wata rana bainama nahnu julusun inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ahu rajulun. Wata rana muna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutumi ya zo a guje, ce ya Rasulullah halaktu, ya manzon Allah na halaka. Manzon Allah ce ma ahalakaka, me halakar da ka? Ya ƙara ce ya manzon Allah na halaka. Manzon Allah ce malaka, me ya same ka ne? Kala sai ce waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im, wallahi na kusanci iyali na ina azumi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce hal tajidu raqabatan tu'tiquha, kana da baiwar da zaka yanta? Qala la, ya ce wallahi babu. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, zaka iya yin azumin watanni guda biyu a jere? Qala la, ya ce wallahi ba zan iya ba. Qala fa hal tajidu it'ama 60 miskina, kana da abin da zaka ciyar da miskinai 60? Qala la, ya ce manzo Allah babu, duka ukun ba wanda zai samu. Fa makasa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya zauna, shi ma mutumin ya zauna. Fa baina nahanu ala zalika, muna nan akan wannan halin. Utiyan nabi sallallahu alaihi wasallama bi arakin fihi tamrun, sai aka kawo wani kwano haka babba, a ciki akwai dabino. Qala, sai annabi ya ce aina sa'ilu, ina mai tambayan nan? Fa qala ana, sai ya manzo Allah gani nan. Qala khuzha fatasaddaq bihi, ce karɓi wannan dabinon ka je kai sadaka da shi, ka ciyar da miskinai 60. Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya tambayi annabi, wa ya rasulullah ala afqara minni, wai dama akwai wanda ya fi ni talauci a garinmu ma? Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi, sai ce na rantse maka da Allah ya manzan Allah, ma baina labataiha, tsakanin unguwanni guda biyu daga farkon Madina zuwa ƙarshen Madina, babu gidan da ya fi ni talauci. Ya ce babu wani gida da ya fi ni talauci. Fadahikan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya masa dariya, hatta badat an yabuhu, har sai da haƙoran annabi suka fito. Sun maƙala, sai ce atimhu ahlaka, to je ka ciyar da iyalanka. Sai manzo Allah ya bashi dama. To kaga da wannan malamai suka fitar da hukunce hukunce da yawa. Suka ce na farko kenan in haka ya faru, mijin ne zai yi kafara ko ita ma za ta yi kafara? Zahirin hadisi dai shi aka ce ya yi kafara ko ita banda ita. Akwai wanda suka tafi akan wannan. Wasu malamai suka ce a zai yi kafara, ita ma za ta yi kafara. Wasu kuma suka ce a'a, zai yi kafara, ita kuma za ta rama azumin, azumin ya karye za ta rama, amma shi ne zai yi kafara. To zance mafi inganci abin da zahirin hadisi ya nuna shine zai yi kafara. Amma wasu malamai suka ce in ita ma ta biye masa shikenan, to dukkan su kafara ya hau kansu, kowanne azumi ɗaya za su rama 60 60 kuma su rama wannan ƙwaya ɗaya. To za mu tsaya nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu tashi akan na huɗu da na biyar cikin abubuwan da suke karya azumi guda takwas. Yanzu mun ji guda uku kenan. Wallahu ta'ala alam.